Yau 15 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda ba shi da bambanci da 3 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sai ku gyara zaman ku domin jin takaitattun labaran duniya tare da niyya mai lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya ba zai razana mu ba. Bayan yanke hukuncin ƙarshe da Kotun Ƙolin Najeriya ta yi wanda ya tabbatar da kujerun gwamnonin jihohin adawa na Kano da Zamfara da Filato da Bauchi, jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar ta ce hakan ba zai razana ta ba. Jam'iyyar ta ce akwai rata mai nisa tsakaninta da sauran jam'iyyun adawa kasancewar yawan jihohin da take da su, duk da ana ganin nasarorin da jam'iyyun adawar suka samu a kotun ƙoli ta ƙara musu ƙarfi. Wata hirar da suka yi da manema labarai, wani jigon jam'iyyar ta APC kuma ƙaramin ministan gidaje da raya birane, Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo, ya ce duk wani gunagunin da ake yi lokaci zai tabbatar da asalin yadda lamura suke da kuma irin ƙarfin da jam'iyyar take da shi a siyasance. Ministan ya ce dukkanin maganganun da ake yaɗawa game da jam'iyyar gabanin yanke hukuncin kotun duk labarai ne na ƙanzon kurege, kuma asalin bayanai za su bayyana nan gaba. Ana cewa mun rasa jihohi, ai ba rasawa muka yi ba, harka ce ta kotu, abin da kotu ta zo da shi. Muwa mun shiga kuma an shigar da mu, saboda haka mun yi nasara a wasu kuma a wasu mun yi rashin nasara. Yanzu APC muna da jihohi 20, mai bi mana PDP tana da 13, sai APGA tana da ɗaya, Labour Party na da ɗaya, NNPP na da ɗaya. To me za mu ƙyasa a ciki, in ji shi. Ministan ya ƙara da cewa yanzu babu abin da jam'iyyar ke buƙata sai dai zaman lafiya da haɗin kai domin ta cimma manufofinta. Ya ce shugaban ƙasa ya zo da manufarsa ta raya ƙasa, kuma mafi yawan abubuwan da suka shafi Najeriya in Allah ya yarda an yi maganinsu, waɗanda suka shafi tsaro da wanda suka shafi raya ƙasa da karatu da harkar noma da harkokin sufurin jiragen ƙasa. Ya yi bayanin cewa akwai dangantakar siyasa mai zurfi tsakanin jam'iyyar APC da sauran jam'iyyun, kuma babu wata ta yadda siyasa ta kasance, saboda haka dole ne mutane su kasance masu haƙuri da yanayin da suka sami kansu a fagen siyasa, kuma jam'iyyarsu ba ta fargaba duk wata haɗaka da ake raɗe-raɗin cewa jam'iyyun adawa na iya yi. Ministan ya ce mu 'yan siyasa ne, kuma zaɓe ya gaji cewa wani ya ci wani kuma zai faɗi. Idan abu ya kasance irin haka sai mu koma abin da Bature ke cewa run back shi ya kawo aka samu matsala, domin in aka yi haka nan gaba sai a gyara. Idan muka shilla fagen wasanni, za ku ji cewa Manchester United da Newcastle da kuma AC Milan na neman yi wa West Ham yankan baya a ƙoƙarin da take yi na sayan ɗan wasan gaban Stoke Solomon Guinea na ƙasar Guinea. Liverpool da Real Madrid da kuma Paris Germain na sha'awar sayan matashin ɗan wasan Lele Lyon, yaro mai shekara 18 na tawagar Faransa da 'yan ƙasa da shekara 21. Brighton ta kammala cinikin matashin ɗan bayan Argentina Valentin Barco mai shekara 19 daga Boca Juniors a kan kusan fam miliyan 8. Duka-duka takaitattun labaran duniyar kenan. Tare da ni Yahaya Mai Lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV, sai ku kasance zuwa dare tare da mu domin jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.